بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاختلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Masha Allah, barakallah. Sai abu na biyu shine jawabin maraba daga bakin shugaban wannan ƙungiya na wannan Local Government, Alhaji Abubakar Muhammad Wurno.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya yan uwa jama'a musulmi, mun na wani masu iman da wannan dama domin muwa juna a barka da arziki da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan rana a wannan wurin domin mu yi wannan taro mai matuƙar muhimmanci ga addinin musulunci. Daga farko na maraba da zuwa ga tawagar shugaba ko shugabannin ƙungiya na jiha ƙarƙashin Ashak Malam Sani Mai Tawul da makarban da suka zo daga jiha domin su albarkaci wannan taro. Muna godiya ga uwayenmu, uwayen al'umma, a uban dawakin Alkamu da wakilin uban ƙasa Alkamu. Tun ɗazu muna tare da suwa da suka zo domin suka su shaida abubuwan da gudana a wannan wurin. Akwai baƙi da yawa da suka zo daga malamanmu na local government da kuma wasu muhimman mutane daga sassa daban-daban na waɗanda ba za a iya ambaci kowa ba. Muna wasu kyakkyawan maraba zakkuwa wannan taro. Akwai ɗan majalisar mu Alhaji Honorable Shamsu Aliyu da bai samu damar zakkuwa ba, amma ya aiko wani daga cikin shugabanninmu, Alhaji Bello Turu Acida, don shi wakilce shi. Akwai Alhaji Ibrahim Mustapha Aliyu Raba mai na Raba da shi kan shi ya so ya zo nan ƙwarai, sai uzuri na rasuwar da an kai mishi, Allah bai kaddare ya zo ya halarci wannan abu, amma dai Ya yi saƙon cewar Allah na tare mu kuma shi muna kowace irin fata alheri. Akwai Dr. Faruku Abubakar dan Malikin Wurno, shi ke neman gayyace shi, sai dai lura aiki yana Abuja, amma dai haka na yayi saƙo kuma ya aiko da wakilci na a wakilce shi. Akwai ɗimbin jama'a kamar irin Alhaji Ibrahim Usman Acida da Alhaji Mai Akwai Jaredi da kira tsammanin zakuwar shi, da mai gidanmu kuma shugaba Alhaji Musa Muhammad Marona, shi kenan ya zo, amma dai uzuri ya kama shi ya tafi a da kuma insha Allahu da ya ƙara abin shi a da zai zo nan kayan aure wannan taro insha Allahu. Da tawaganmu ta bayanan fatake ko gwarzaye na addinin musulunci yan agaji, kuma muna godiya muna alfahari da waɗannan matasan da irin faɗa da suka iya yi na koshi an ci a irin wannan taro na addini, su za su zo su ba da lokacinsu da duk abin da ka iya yi wa'ayi, wanda inda ba irin gudunmawar da suka saba ba su ga wannan taron, to zai wuya a samu ne da ya kamata. A ƙarshe yan uwa gehen media, yan social media, muna fata ko su Allah shi ƙara ya musu albarka, shi kai waɗannan abubuwan da suka yaɗa na alheri ga mizanin su, kuma ya sa ya zama musu sarƙatin shari'a. Mun zo nan ne kamar da kowa ya sani domin mu shaida ko mu taya yan uwanmu uwaye mata da suka kammala karatu na Alƙur'ani mai girma fiji 60, wanda sun kai shi na ƙaliyan, kuma kowane su makaranta ta yadda ta tabbatar da yana iya karanta shi yadda ya kamata daga cikinsu. Yawa musulmi, kamar da muka sani, karatun Ƙur'ani ba abu na da zaɓi ba ko wani abu, wajibi ne ga kowane musulmi a kan shi aƙalla yana da alaƙa uku ta Ƙur'ani, kuma zai iya biya su aƙalla ya tabbatar da suna gare shi. Na farko shine iya karatun Ƙur'anin, ya tabbatar da yana iya karatun Ƙur'ani jayyid ƙira'a hasana wadda yake kamar wadda an nakalto shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da nakalto shi ga Jibril alaihi salam. Na biyu, fahimta abin da aka karatu. Wajibi ne makarantar Qur'ani shi karanta shi kuma ya zan ya fahimci abin da shi karatu. Na uku, wanda ya fi ɗin gawaya shine aike shi. Akwai hadisin da ya bayanin cewa an tambaye Umar Aisha akan halaye na manzo sallallahu alaihi wasallam, ta ce halaye ne alqur'ani, duk abin alqur'ani ya ce na yake, duk abin alqur'ani ya hana ya hanu, kuma ya hana mutane akan shi sallallahu alaihi wasallam. Muna fatar waɗannan uwaye mata da suka yi karatu har suka kai wani mataki na farko na iyakanta Qur'ani, ina fatan za su ci gaba da neman ilimin ulumul Qur'ani daga fassarar shi da ababen da suka shahi ayyuka ne, domin su ɗabbaka shi, su yi aiki da shi, su samun rahmata Ubangiji subhanahu ta'ala. Muna wata Allah shi wakata su albarka, malaman su kan tashe su, Allah shi kai lada cikin mizanin su, kuma ya kasance musu sarƙatar jariya. Kahin in kammala, yana ƙara godiya da jajircewa shugabannin ƙungiya na Alkamu tsakanin da Allah ƙungiya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. صدق الله العظيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مدير المدرسة، أستاذين الكرام، ضيوفنا المكارم، أخواتي الطلاب، أحييكم التحية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي نفيسة بلو بمدرسة عباد الرحمن. أقفت أمامكم لأني أتكلم حول العلم، لا سيما عندنا الأمهات. العلم له الأهمية والفضل. معرفة العلم، العلم هو معرفة ما أخفي منه، وهو ما استثمر عنه، وخروجه من ظلمته إلى نوره. والعلم يا أخت هو أفضل كل خير، ولا يخفى على كل عاقلة. واعلم أن العلم علمان أخروي ودنيوي. ومثال ملكه كمثل الطير يطير بجناحيه حيث يشاء، وجناحه اليمنى هو المسجد الأخرى، وجناحه اليسرى هو المسجد الدنيا. فإذا اجتهدت فيه ليلا ونهارا قليت بالهداية. العلم له الفضل، ومن فضله من كانت عالمة أكرمها كل واحد، ولا تزال منفتحة على أخواتها، لأن العلم هي الدرجة العليا، وبه أفضل الآدم عند الملائكة. ثم أمر الله نبيه يقول: رب زدني علما. وأسأل Bismillahir Rahmanir Rahim. Shugaban makarantar mu, malamanmu masu girma da bakinmu na kusa da na nesa da 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum. Sunana Nusaiba Murtala daga makarantar Ibadur Rahman. Na tsaya ne a gaban ku domin muku bayani game da ilimi, musamman game da mu iyaye mata. Ilimi yana da mahimmanci da falala. Ilimi shine kiran abin da baki da ilimi a kansa tare da bayyanar abin da ya boyi a gare ki. Ilimi ya fitar da ke daga cikin duhun rashin sani zuwa ga hasken ilimi. Kin ga ilimi, ya ke ‘yar uwata, shine tushen dukkan wani alheri, kuma hakan a bayyane ga dukkan mai hankali. ‘Yar uwata, ki sani ilimi kala biyu ne, ilimin lahira da na duniya. Misalin hakan a gare ki, ‘yar uwata, kamar misalin tsuntsu ne da ke da fiffike biyu, yana tashi da su ya je kukan inda yake so. Ya ke ‘yar uwata, ki sani fiffiken damarki shine ilimin ki da kuma addinin ki a lahira, shi kuma fiffiken hagunki shine ilimin ki na duniya. Ya ke ‘yar uwata, idan dai kika dage da neman ilimi dare da rana, kin dace. Idan kuma baki nema ilimi ba, to za ki kasance daga cikin masu asara a rayuwarsu. Allah ya ƙara mana ilimi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اسمي يا بدل مدرسة عباد الرحمن الكريم، وقفت أمامكم لأن أتكلم آداب طلب العلم. Na tsaya a gaban ku domin na yi bayani a kan ladubban neman ilimi. Talabul ilm shi neman ilimi la budda lahu min at-ta'dib bi adabi.
Ba makawa yana da ladabi daga cikin ladubba. Azkur minha, zan ambaci wasu daga ciki. Al'amru al-awwal, al'amari na farko, ikhlasu niyyati lillahi azza wa jalla, shi ne tsarkake niyya ga Allah madaukakin sarki, bi an yakuna qasadahu bi talab ilmi, domin niyya ta neman ilimi ta kasance wajhul lahi, shi ne fuskantar Allah, wa darul akhirah, ranar lahira, da anna Allah haqqa alaihi wa raghaba fi, domin Allah ya zaɓe shi kuma ya kwaɗaitar a kansa. فقال تعالى، Allah madaukakin sarki ya ce, fa'alam, lallai ka sani, annahu la ilaha illallah, lallai tabbas babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wastaghfir li dhanbik, kuma ka nemi gafarar zunubanka. Fa amara bil ilmi, sai ya fara umarni da neman ilimi. Fa idza ta'allamti, idan za ki nemi ilimi, fa innaki mumtasila amrullahi azza wa jalla, sai ki sani kina bayar da misali ne ga cika umarnin Allah maɗaukakin sarki.
Alhamdulillah. Daga ta farko zuwa nan suna magana a kan abin da ilimi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله. الذي لا إله إلا هو، فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق جميع أنواع العبادة، وإذا قضى أن لا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana, ran da aka zo ainihin biki na walima na yaye waɗannan 'yan uwa, ainihin ɗalibai mata, matan aure, ummahat, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta su da sauke Alƙur'ani har ɗaliba guda 60. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma wannan karatu albarka kuma ya ƙara mana ire-irensu a cikin wannan gari namu da sauran garuruwanmu na musulmai da ƙasa baki ɗaya. Bayan haka, muna ainihin godiya da dukkan waɗanda suka halarci wannan ainihin walima domin shaidawa ga abin da waɗannan ɗalibai suka yi, da baƙinmu na kusa da kuma ainihin na nesa, da ainihin shugabanninmu na jiha da kuma shugabanninmu na ainihin local government, da ainihin abokanmu da sauransu waɗanda duka suka halarci wannan waje. Muna godiya ƙwarai sosai. Ubangiji Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Bayan haka, kamar yadda aka gani dai a wannan waje, wuri ya ɗauki harami sosai domin tabbatar da cewa har yanzu Alƙur'ani yana da ainihin ƙima sosai ga ainihin huskokin jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan karance-karancen ya yi tasiri gare mu kuma ya sanya mana alheri a ciki. Bayan haka, ba za mu gushe ba, muna ƙara yin godiya ga ainihin babanmu marigayi Uban Dawaki Garba, wanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da a lokacin da yake cikin rayuwa ya yi fafatuka, ya kai ya kawo ganin tabbatar mana da wannan hili babu ko mu a kyauta domin a yi irin wannan aiki na alheri a cikin wannan gari na Alkammu. Don haka wannan abin yabawa ne, kuma duk lokacin da aka samu irin wannan, to dole ba za mu manta da irin shi ba, dole mu tuna mu yi godiya ga irin wannan. Kuma shi karan kan shi Wannan al'amari yau yana cikin ƙasa, yana cikin kabari, yau lada ta irin waɗannan ayyuka suna kai mishi, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce iza matal insanu in qada amaluhu illa min salas, sadaqatul jariya aw ilmu yantafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu. Kaga ya bar ainihin aiki na sadaqatul jariya. Duk lokacin da aka zo aka yi karatu a wannan waje, wannan lada za ta same shi a cikin kabarinsa. Don haka a wancan an yi wa'azi na jiha nan, shugaban karamar hukumar mulkin mu ya jawo hankalin ainihin yan uwa akan cewa duk wanda Allah ya ba kujera shi mai da hankali wajen ganin ya taimaka ma addini. Idan aka kira ka ka karɓa, in an ka zo kuma ka yi wani abu. Wannan magana tashi mun san cewa duk lokacin da ake wani aikin addini zaka ga kusan ma yana yirgan waɗanda suka kira shi irin wannan taro. Kaga kenan ashe wannan baban namu ya samu irin wannan. Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya yi mishi rahama. Na biyu kuma, lokacin da aka ce an samu ainihin uban ƙasa waton Marafa, shi ma ya ga irin wannan aiki da babanmu ya yi, sai ya ga cewa to ai makaranta ko ta samu haɓaka, don haka ya kamata a ce makaranta a ƙara mata wani hili. Kuma ya kai ya kawo ganin cewa ga fili na a yamma, dukkan wannan hili da kuke gani a yamma an tabbatar ma wannan makaranta da shi domin ta ƙara azuzuwa domin a ci gaba da karantar da wannan aiki da babanmu ya assasa. Sannan ga kuma ɗan ɗan shi nan uban dawaki Muhammad, wanda yake ya biyo bayan wannan baban namu. Babu wani aiki da ake yi a wannan waje wanda yake yakan kashe aikin shi gaba ɗai, in ya ji an ce za a yi wani program a wannan waje sai ya zo ya halarci wannan taro. Allah maɗaukakin sarki ya saya ma wannan zuriya tasu albarka kuma ya ba su iko akan ci gaba da dagiya ga irin waɗannan ayyuka. Bayan haka su karan kansu ga irin manyan bakin mu nan, irin su Zayya, irin su ciyaman na ainihin party na local government, dukkanin su ga su sun halarci wannan babban taro mai albarka. Don haka kenan ashe ga wakilin dan majalisar jiha nan SA ya iso nan ne, wato abokinmu Bello Fafa. Allah maɗaukakin sarki ya sanya alheri. Don haka tun daga iri-irin su nan, ashe yana da kyau mu isar da saƙon matsalolin da ke damun wannan makaranta, domin mun san kenan an yi an gama an ƙare. Matsalolin da ke damun wannan makaranta, in ka diba duk yanzu kusan shekara 25 akalla da kafa wannan makaranta, duk abin da ka gani nan fafatuka ce ta iyayen yara a faɗi a tashi har aka yi wannan aiki. Yanzu ga makarantar nan tana buƙatar akalla a ce an yi mata sili domin ummahat ɗin nan su samu sauƙin zafin da suke fama da shi da 'ya'yansu a wajen karance-karancen da suke yi a cikin wannan makaranta. Sannan zaka ga makarantar tana buƙatar ainihin filista da sauransu. Sannan ga masallaci nan, shi karan kansa in ka gan shi bai da wata alaƙa na aiki na ainihin zamani. Don haka shugabanni kuna gani, Allah maɗaukakin sarki ya sa a tura wannan masallaci mu ga an yi mana na zamani wanda ya kamata. Sannan wanda ya wannan aiki shi ma ba za mu manta da shi ba, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri da sauran dai. Wannan makaranta a yanzu, a da ta fara da karatu akalla ɗalibi 80, amma a yanzu akalla tana da ɗalibai sun kai 250 da wani abu, sannan 2,450 da wani abu. Sannan bayan haka a cikinsu muna da yaran marayu wanda makaranta ke ɗaukar nauyinsu. Muna da yaro marayu 54 wanda wannan makaranta ita ke ɗaukar nauyin waɗannan yaran. Saboda haka waɗannan shugabanni kuna ji, muna roƙo, muna miƙa ƙoƙon baran mu gare ku da dukkan wanda hannunsa ke kaiwa a samu a taimaka mana a ƙara mana block, sannan a gyara mana wannan makaranta domin ci gaba da wannan ayyuka na alheri da muke gabatarwa a wannan waje. Bayan haka kuma har yanzu ga ainihin shugabanmu nan na ainihin wannan jami'i, wannan ainihin ƙungiya ta Izala yana zamne, kuma su ne ke cikin wannan gwamnati. Don haka muna fatan insha Allah mun san za a kai wannan kokon baran namu mu ga wannan hili da aka bamu an kewaye mana shi, an shigo da shi cikin ainihin dan uwansa. Allah maɗaukakin sarki ya bada iko ya tabbatar da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Godiya ta tabbata da Allah maɗaukakin sarki da ya gwada mana wannan rana mai tarihi wadda ba a taɓa irinta ba. Don haka muna godiya da Allah da ya ba da ikon an ka samu mata har guda 60 waɗanda sun ka saukar da Alkur'ani.
Muna godiya ga Allah. Muna shugabanni na jiha da local government da garin Alkamu na Izala barka da zuwa wannan gari. Muna shugabanni na siyasa da shugabannin 'yan kasuwa waɗanda Allah ba iko zuwa nan, barka da zuwa. Muna al'ummanmu na nesa da na kusa da na gida waɗanda sun ka taho nan, muna musu barka da zuwa. A bisa gaskiya mu mun ji daɗin wannan, kuma da Allah ya sa da mu an ka sha wurin ga kuma Allah gwada mana wannan. Ubangiji ladar da a ciki Allah shi ba mu da magabatanmu. Kirana nan ne ga uwaye mata, sun sani ko ranar da an kai rufe tafsiri na azumi na ya kira gare su. Ilimi ha na ɗaya yana ga hannun mata. Mai yawa shi ha namiji 'yan saha ta yi zai tafi wurin biɗa, ya za a yi, ya za a ci. Ko an rungume da ɗayan na in kun kai sakakarci ɗaya ba su tafi makaranta ba, laifinku ne. Kuma rashin ilimi masifa ta da ke da an rungume da shi da inda za yana. Ilimi kashi biyu: ilimin addini, ilimin zamani. Duniya yau ta zama babu rayuwar da kai babu ilimi. Don haka muna kira ga iyaye mata waɗannan guda 60 da sun Allah ba ikon sabke ƙur'ani, su ko su yi ƙoƙari su biɗi kowace ta biɗi guda, a samu 60 gudan na ita ma tana biɗar guda, a ilmantar da su, a gwada musu abin da unhwanin ilimi, a yi tsaye, Allah shi kama muna. Ko muna kira ga shugabannin waɗannan makaranta, shugabanni dai kun ji koke-koken da waɗannan bayan Allah sun kai, wanda ya shafi wannan makaranta, sili irin hilalakin da akwai da sauransu. Muna roƙon shugabanni don Allah a taushe shaiɗan, a waɗanda adda halin ba su ta aljihunsu bai, waɗanda adda ƙarfi ga gwamnati, don Allah su ba da nasu gudunmawa zuwa ga gwamnati. Muna fatar Allah Ubangiji wanda duk ya zo nan ne da na nesa da na kusa, Allah shi mai da kowa lafiya, Allah shi amshi wannan ibada. Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Tasowa ta taho nan. Uban ɗakin Alkamu, Allah ya saka da alkhairi. Za mu gayyato Alhaji Bello SA a Cida domin ya ba wata ɗaliba kyauta. Halimatu Musa ne gugu? Masi? Alhaji Bello SA a Cida. Au, sai ka tuwon gane ku. Kewayo can. Halimatu Masi ta zo ta karɓi kyautarta ta yabawa da jinjinawa daga Alhaji Bello ya tsiya Cida. Idan ba ta nan, wakilinta sai a amsan mata. Sai mai ba da kyauta na gaba shine Alhaji Zayanu Alkamu. Ina wanda zai? Ana kiran Saratu Abubakar ta zo nan domin ta karɓi kyautarta ta jinjinawa. Saratu Abubakar, wadda Alhaji Zayanu Alkamu zai bata. To Allah ya saka da alheri. Alhaji Zayanu, muna godiya. Sai mai ba da kyauta na gaba shine Alhaji Aliyu Acida, magatakardan Alkamu. Kawo eh? A shawo da haka ne. Ai shi na yawa. Yawa, ai ya saba hawan wannan dandamali.
A ina yawa.
Na shida.
Bai yawa.
Yalla zai ba da wannan kyauta ga Zara'u Shehu. Muna godiya ga Malam Aliyu Acida, magatakardan Alkamu. Sai mai ba da kyauta na huɗu shine wakilin Jareji.
Alhaji Mustapha zai ba da kyauta ga Fadimatu Nuru ko? Fadimatu Nuru. Ya zo? Wakilin jaridi, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Mai ba da kyauta na gaba kuma na biyar shine Bello Abubakar. Eh? Bello Abubakar, shugaban JIBWIS wa Mako. A na shida gaba ga nan gaba. Zai ba Lubabatu Muhammad kyauta ta jinjinawa da yabawa domin abin da ta yi na a zuwa gani ta ɓangaren Ƙur'ani. Allah ya saka mata alkhairi. A Malam Bello Abubakar, muna godiya, shugaban JIBWIS na Wamako. Mai ba da kyauta na gaba shine Kabiru Zurmi, mataimakin shugaba Sokoto North. Zai ba da kyauta ga Hafsatu Sani. Malam Bello Zurmi, muna godiya, mataimakin shugaba Sokoto North. Allah ya saka da alkhairi. Ta sai mai ba da kyauta na bakwai, Malam Ibrahim Acida, kuma limamin masallacin Juma'a na garin Acida. Zai ba da kyauta ga Nusaiba, Nusaiba wata Murtala. Sai shugaban malamai na Acida, shi ma zai ba da kyauta ga wata ɗaliba wadda ta yi nasara. Eh? Habiba Bello, shugaban malamai na Acida, zai ba da kyauta ga Habiba Bello. Allah ya saka da alheri. Ya. Sai Alhaji Musa Sahabi, mataimakin shugaban ƙungiyar Izala ta Wurno Local Government gaba ɗai, zai ba da kyauta ga ɗaliba Nafisa Bello. Eh? Sai Malam Aliyu Aqilu. Malam Aqilu Aliyu zai ba da kyauta ga wata ɗaliba wadda ta yi abin a zo a gani, Ikilima Muhammad. Ikilima Muhammad, ga wakilinta na ya amsa mata. Allah ya saka da alkhairi. Sai Malam Murtala Alkanci, kuma alaramma mai wa'azi ne, ko da wani lokaci an ka bide shi yakan zo shi ba da tashi gudunmawa. Zai ba da wannan kyautar ga Rashida Isa, Rashida Isa ko? Rashida Isa. Sai mai ba da kyauta na gaba, sai wakilin shugaba na jiha, wakilin shugaban ƙungiyar Izala na jiha zai ba da kyauta ga Adawu ya Umar. Tana cikin wannan sun kai karatu. Semi.
Sai wancan bayani daga nan sai ka kira shi ne.
To sai ya kamata kai wannan jawabi, ban san ma abin da wani. Waɗanda an ka ba kwafi-kwafi ɗin ƙur'ani su yi haƙuri, za a ba su abinsu, suna nan aje.
Ka faɗi kuɗin shi da ya man ya bara shi.
Mai akwai jaredi. Mai akwai jaredi a ban waɗi. A Alhaji mai akwai jaredi ko wakilin jaredi ko?
Wakilin shi ya aiko da wakilin shi.
Ya aiko da wakilin shi, ya ba da kuɗi zunzurutu 50,000 don taimaka ma wannan walima. Sannan kuma akwai ɗan guntun jawabin da shugaban makaranta zai yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ainihin wakili da wannan Alhaji mai akwai jare ya turo, to a jiya kuma da safe sun zo a wannan makaranta da tare da ainihin su waɗannan wakilan da aka turo. Ya zo ya zagaye wannan masallaci namu. Dama tun asali lokacin da muke cikin zana, to wannan bawan Allah shi ya yi ƙoƙari a ganin cewa ya fitar da mu daga cikin wannan zanar da muke ciki, ya zo ya yi wannan aiki. To kuma a jiya ya zo ya ƙara diba yanayin da masallaci yake ciki. To ba a mamaki kila za mu ji wani abin alheri da zai ƙara biyuwa baya. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alheri, Allah shi ƙara mana ire-iren su a cikin wannan ƙasa tamu. Assalamu alaikum.
Ya gaba.